Matar Hariji, kashi na 16.
Muryar Aslam ne ya katse ta yana cewa, "Momi, za mu bar ki ki tunani sosai, amma kin san Yazid na miki biyayya, sam baya tsallake maganan ki, kar ki abin da zai dawo ya zama mana matsala. Momi, ki tausaya ma yarinyar nan dan Allah." Shiru Momi ta tana tunani, kannan ta ce, "Ka yi maza ka kira min Yazid, ku sanar masa ina son ganin sa a yau."
"Ok Momi," Hamid ya furta yana mai fito da wayar ƙiran Samsung Galaxy mai shegen tsada, gaba ɗayanta glass ce, sai walwali take yi. Jikin Momi sosai ya sanyi, me yasa ba ta yi masa tambaya ba game da auren da kuma dalilinsa na yi, kuma ta tambaye shi shin yana son yarinyar, me ya ja ra'ayinsa na son yin wannan auren nasa. Zama ta yi shiru, jikinta ya la'asar, dole dai ta san yadda za a yi ta ba ma iyayen Ruki haƙuri, domin kuwa a ganinta a wannan karan ta rarrashe shi ta raba shi da ita, karan ma na biyu bai kamata ta yi masa haka ba. "Sorry my son," ta furta a hankali cikin mutuwar jiki. Ɓangaren Yazid kuwa, bayan sun shigo ne ya zaunar da ita ya kai hannunsa tare da shafo kuncinta. "Sorry dear, bari na je ɓangaren Ruki na duba ta. Ina dawowa zuwa anjima," ya furta yana juyawa tare da ƙoƙarin barin falon, amma kuma sai ta ga ya dawo yana kallon ta a hankali. "Zan ɗan jima a can. Kin ga jiya ba ma gida, ba ma tare, sai na dawo. I love you," ya furta yana hura mata kiss. Kasa cewa komai ta jikinta duk babu ƙwari, ta ja a hankali ta nufi ƙarshen bed tana curewa guri guda tare da naɗewa. A nan ta tattare. Tuno da yadda ta ga ummanta ya sa ta sakin murmushi tana furta, "Alhamdulillahi. Ruki, I'm sorry please, na yi tafiya ba tare da sanar da ke ba. Na kai ta." Ɗaga masa hannu ta yi tana sakin murmushi kannan ta ce, "Kar ka ji komi, babu damu ai. Na ɗauka ma kun tafi honeymoon ne. To ya hanya?" Ta furta cike da bariki da siyasa tamkar babu komi a ranta. Murmushi Yazid yana furta, "Na gode da kika fahimce ni. Yanzu ki shirya min lunch. Zan ɗan shiga daga ciki na kwanta." "Ok," ta furta. Ka rantse da Allah babu komi a ranta. Miƙewa ta yi bayan wucewarsa tana nufar kicin tare da sanar da ma'aikatan abin da take buƙata su girka masa. Kannan ta da ta nufi bedroom ɗin ta kai tsaye. Ba ta yi mamakin ganinsa a kwance ba, inda cikin salo ta matsa kusa da shi tana cewa, "Ba dai ka kwanta ba?" Ɗagowa yana miƙa mata hannunsa tare da janyo ta kusa da shi. Cikin muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan ɗan yi bacci ne na one hour. Kan na tashi sai na yi lunch, ranki ya daɗe." Murmushi ta yi tana kai bakinta tare da yi masa kiss a kumatu tana furta, "I'm always your love, my dear. Ina son ka, Yazid."
"Thanks my," ya furta yana jan blanket tare da janyo ta jikinsa yana cewa, "Kwanta a jikina mai bacci." Murmushi ta yi masa ba musu ta shige jikinsa kamar yadda ya buƙata. Romancing ɗin junansu suka fara cikin tada feelings ba kunya bare zuciya. Madaruki tare da shafa Hajiya Babba cikin salo suna yi haɗe da tsotson bakin juna. Biye mata kawai yake don feelings ɗinsa na can wurin Hanna. Kun san namiji idan fa sandar girman shi ta miƙe na sha'awa sai ya fitar yake jin daidai akan wanda yake buƙata. A hankali ya furta, "Kina so ne miki yanzu?" Ɗan girgiza kai ta yi tare da cewa, "A'a, ka yi bacci sai ka farka." Tana magana tare da ci gaba da shafa sandar girmansa. Kasa haƙuri ta yi, a hankali ta miƙe ta haye jikinsa, hannunsa ya sa ya kai fara taɓa breast ɗinta wanda suka sauko kusar ciki. Amma a haka yake sarrafa mata su.
Limshe idonsa yake yi yana ƙarawa tare da kama breast ɗinta yana wasa da su. Gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu don ba su san me ke fita a bakunansu ba. Sun yi nisa sosai a lamarin. Daidai kiran Hamid na shigowa wayar Yazid. Hannunsa ya sa ya danna tare da furta, "Zan kira ka," yana datse kiran. Murmushi ya mata kannan ya ce, "Ci gaba da duty." Ai nan suka ci gaba da fafata.
Ɓangaren Hanna kuwa, tun bayan fitan Yazid bacci mai nauyi ya ɗauke ta, a haka har guraren ƙarfe 3 sannan ta farka. Toilet ta shiga ta ɗauro alola, inda bayan ta fito ne ta isa kafet tana gabatar da sallah don ta yi bacci mai nauyi har lokaci ya so ƙure mata. Bayan ta sallame ne ta ga an ajiye mata abinci da alamar don ita aka tanadar. Shiru ta yi tana ja baya tare da zama, domin ita duk duniya ta ji ba ta mata daɗi sam. A haka tsawon lokaci har yammaci inda bata sake jin motsin Yazid ba tun fitarsa da ya yi bayan dawowarsa. Haka ya fiye mata domin jarabarsa ya ishe ta da taɓe-taɓen jiki wanda baya gajiya sam. Haka sai mata matuƙar daɗi. Shiru Momi ta yi tana kallon sa inda ya ce, "Momi, na gode sosai da kika amince na zauna da Hanna. Kuma insha Allahu zan yi adalci a tsakaninsu, ba zan tauye ma kowa hakki ba. Ba zan tauye hakkin kowa ba daga cikinsu insha Allah.
Allah ya maka albarka Yazid, ya ba ku zaman lafiya. Bayan kwana 2 ina so zan zo da kaina insha Allahu. Ka kula da Ruƙayya, ka san dole sai ta ji zafi akan abin da kai, ka rarrashe ta. Insha Allahu Momi, ya furta yana duban Momi da ke zaune kusa da shi, kamar wanda zai koma cikin cikinta ta sake haifo sa. Momi ta yi murmushi tana faɗin, ya maganar share ɗin nan da zaka je ƙasar Spain? Momi, ina shirye-shiryen tafiya a satin nan insha Allahu. To Allah ya taimaka ya bada sa'a. Amin. 10 na dare Yazid ya shiga cikin gidan, inda kai tsaye ɓangaren Ruki ya nufa. A bedroom ya same ta tana ta uban tashin ƙamshi, an sha sleeping dress wanda ya bayyana komi nata. Da sauri ta miƙe ta rungume shi tare da furta, "I miss you, baby." Kissing ɗin bakin ta ya kanne ce, "Miss you too, bari na leƙa part ɗin wurin Hanna, yanzu zan dawo." Wani ɗif suka ji, komi na hasken ɗakin ya ɗauke. Inda da sauri Yazid ya furta, "Me ke faruwa?" Wayarsa ya ɗauka yana ƙoƙarin kiran security na gidan, amma sai suka ji kamar ƙaran harbi. Wannan ya sa Yazid saurin furta, "Me ke faruwa ne?" Cikin muryar tashin hankali ya furta, "Oga, da matsala." Datse kiran ya don ya fahimci inda zancen ya nufa. Da sauri ya juya ya kunna hasken wayarsa sannan ya ce, "My Hanna, bari in je gare ta." "No baby, muna cikin wannan matsalar. A kira jami'ai," Ruki ta furta cikin muryar tashin hankali, "Ba na son wani abu ya samu Hannatu." Juyawa da sauri ya nufi underground tare da shiga, inda duk gidan babu wanda ya san da wannan hanya. Ai da sauri Ruki ta biyo bayansa, a ranta tana cewa, amma ai ba yau muka yi da waɗannan mutanen za su iso ba. Ganinta ta yi a ɓangaren Hannatu, inda a zuciyarta take furta, lallai Yazid ba ƙaramin shaiɗani ba ne. Ta furta tana bin sa da kallo. Mamaki ne ya kama sa ganin mutane kusan su 10 fuskokinsu a rufe da mask suna riƙe da bindiga. Sun gurfanar da Hannatu wacce take kallon su cike da tashin hankali. "Please, me kuke buƙata? Kar ku cutar min da mata, ku faɗi duk abin da kuke buƙata," Yazid ya furta yana ƙoƙarin isa ga Hannatu. "Ka dakata, kada ka motsa," wani daga cikinsu ya katse shi. Cak ya tsaya, inda cikin sauri ya furta, "Hanna, please stay calm, kada ki ji tsoro, babu abin da za su yi miki." Cikin murya kuka ta ce, "Tsoro nake ji." "Ya isa, abin da muke buƙata duka dukiyarka da ka san ka mallaka da kuɗaɗe da komi.
Idan ba haka ba, za mu tafi da wannan matarka a yanzu. Ɗauke wuta Hannatu ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da take ta nanata. Kannan ta ce, shikenan, rayuwata ta zo ƙarshe. Tafiya za su yi da ni. Daga wannan jarabawa sai wannan, Allah ka ɗauki rayuwata na huta. Ta furta tana fashewa da kuka mai ban tausayi. Shikenan, idan na baku ba za ku cutar da kowa ba dan Allah? Yazid ya furta yana duban su. Inda suka tasa shi ya nufi da su underground ɗin shi. Kamar mintuna 30 sai ga su sun fito jaka-jaka da yake ɗauke da dalolin Amurka. Abinka ga 'yan fashi, urgent suke abubuwan, suna amsar duka abubuwan suka fice da hanzari.
A daren sun ga tashin hankali da basu taɓa gani ba. Kuka Hannatu take tana ƙarawa har ƙarfe 1 na dare gidan bai yi settling ba. "Please Hannatu, ki daina kuka. Ba za ki zauna da ni a haka ba? Arziki, arzikin banza, duk jidali ne. Ba gashi saboda shi ake farautar rayuwarmu ba? Insha Allahu wannan shine mafi alkhairi," Yazid ya furta cikin sanyi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Hannatu ta furta kannan ta ce, "Ka yafe min dan Allah. Me yasa zaka sadaukar da dukiyarka saboda ni? Me yasa ba za ka bari su tafi da ni ba kamar yadda suka buƙata?" Rintsa ido ta yi tana zubewa tare da fashewa da kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. Bin su da kallo Ruki ke cikin jin tsana da takaici kamin ta katse su da cewa, "To ga ta nan, ku zauna ku ci soyayya ku cinye juna. Ni dai a wannan daren za ka sake ni domin ba zan zauna da talauci ba. Ehe, dama ai duk wanda ya ɗebo talaka komi nasa sai ya ƙare don tsiya. Don haka ka bani saki na yanzu. Wallahi ba dan dare ba da ba zan kwana a gidanka ba. Me ya saura? Sannan me kake taƙama kana da shi? Companies? Ni ma ina da su. A yanzu ko share ɗin mutum zai kwashe kuɗin kamfanin naka ba a gama ba. Ƙila sai ka yi gidan yari ba shakka ma. Don haka zuwa safiya ina jiran ka da saki uku na." Ta furta tana jin dogon tsaki tare da ficewa daga falon. Kuka Hannatu ta fashe da shi. Na shiga uku ne Hannatu. Yaya zan yi in suka dawo suka tafi da ni? Ka zauna da arzikinka da taimakon mutanen da ka saba. Dan ni kaɗai, haba yallaɓai. Kuka ne ya sarƙe ta, inda a hankali Yazid ya ce, "Kada ki damu Hannatu, ina son ki, amma ba zan miki dole ba. Za ki iya zama da ni a haka? Saboda a yanzu ba ni da komi, ƙila ma har gidan yari zan yi." Da sauri Hannatu ta katse ta cewa, "Insha Allahu ba za ka yi gidan yari ba. Kuma ni tun lokacin da na ga kula da kai ma umma na, na yi alƙawarin zama da kai har abada. Ba zan guje ka ba.
Ko da babu cin safe balle na rana, zan zauna zan maka biyayya har mutuwata insha Allahu. Kuma Allah zai rufa mana asiri. Allah ka dubi zuciyar wannan bawan naka, ka dubi taimakonsa. Allah ka shiga lamarinsa, ta furta zancen tana fashewa da kuka mai ratsa zuciya.